Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, kashi na 78 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Alim da ke karanto muku. A hankali ya tura ƙofar falon bayan ya kwankwasa ya shiga. Ba kowa a falon. Ɗakin Islam ya shiga, nan ma ba kowa, kuma bai ji motsi a toilet ba. Hakan ya sa ya nufi ɗakin Nana. Daga bakin ƙofa ya ja tsaya cak, ganin ta zaune kan stool ɗin gaban madubi ɗaure da tawul, alamun daga wanka ta fito. Sai dai kuma kamar ta yi zurfi cikin tunani, bata san ma da tsayuwar shi ba. Ɗaukakan da za ta yi da nufin ɗaukan mai ta shafa, bayan ta sauke goron numfashi sai suka haɗa idanuwa. Da sauri ta tashi za ta shiga ban ɗaki. Ganin yunkurin ta ya saka shi shigowa da sauri, shi ma dai ta kama handle ɗin za ta tura, ya hanzarin fusgo hannunta. Karamar kara ta saki a sanda ta faɗo jikin shi saboda zafin da ta ji. Kallon shi ta yi, ya haɗe rai ya kura mata idanuwa. A baza ta juya ta ya jinginar da ita a jikin bango yadda ba za ta ji zafi ba. Rutsa idanuwanta ta tana ƙara riƙe jikin rigar shi, a tsorace take jin yadda yake sauke mata numfashi. Alamun ran shi a ɓace yake, kamar ba zai yi magana ba. Da ƙyar ya ce, "Saboda mai Bilki suke guduna? Ni dodo ne? Me yasa ba za ki tsaya ki saurare ni kafin ki yanke min duk hukuncin da ke ga ya dace ba? Me yasa kike azabtar da ni, Bilkisu?" Yanda ya magana yasa ta saurin dagowa ta kalle shi, idanuwanta na cika da kwalla. Tunda take ba taba ganin shi cikin irin wannan yanayin ba, saboda muryar shi har rawa take yi wurin magana. Cikin murya mai fidda raunin shi yake nuna kansa ya ce, "Wallahi azim ina matuƙar ƙaunar ki, Bilkisu." Ko motsi ta kasa yi saboda yadda take jin shi ga baki ɗaya kusa da ita ya kashe mata jiki, kirjinta sai dukan uku yake kamar zai faɗo, haka take ji. Ƙasa ƙasa cikin wata murya ya ce, "Please ki saurare ni baby, zaki iya?" Bata san lokacin da ta furta in ba saboda illar da take ji yana mata. Kallon ta ya ci gaba da yi. Ya Allah, ina son yarinyar nan. Kamar ya tsaga ƙirjin shi ya saka ta ciki, gabaki ɗaya huta yake ji. Cikin ƙasa da murya kamar yadda yake mata magana tun farko ya ce, "Ina matuƙar jin kunyarki. Ni kaina ina jin kunya kaina saboda yanda na sa zuciyarki ta yi zafi a kaina." Rawar da muryar shi ke yi ya sa ta ɗagowa. Sannan ba ƙaramin dukanta maganganun su kai ba, so take ta tabbatar daga ƙasan zuciyar shi magana ke fita, saboda sanin shi din ba wanda zai mata ƙarya ba ne don ta ji daɗi. Daga yanda yake bayanin shi ya tabbatar mata da duk abin da yake faɗa daga ƙasan zuciyarsa yake fitowa. "Bilkisu, har kuka fa nake yi saboda tsoron rasa ki." Kallon shi take yi tana gasgata, tana son ta gasgata akan ta yake yin kuka. Kamar ya ji abin da ta faɗa ya ce, "Yes, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba Bilkisu, tsoron rasa ki cikin rayuwa ta saka ni kuka da idanuwa na. Ba ni da zaɓi ne. Gashi dan Allah, gashi abin da Allah ya tsara dole ne yayi, domin kuwa kaddaran mu ce. Daga ƙarshe kuma gashi kin zama tawa." Zamewa take shirin yi saboda wata gumi da take ji cikin hannunta da tafin kafarta. Idan ta ci gaba da zama haka, ilan numfashinta zai iya ɗaukewa. Hannun shi da ke kugunta ya dan ƙara riƙewa, yana riƙe ta da kyau. Wani numfashi mai mugun zafi da rikitarwa ya sauke mata a gefen fuskarta. Shiru ta yi, numfashinta na tseren fita. Ganin shirin da ta yi min tsinaninta, ƴar ƙara ta ce, "Shikenan, amma dan Allah ka bar ni shirya sai in saurare ka yanda zan fahimta da kyau, please." Bai matsa bai ce, "Mu je gida." Kan ta bashi amsa ya sa hannu ya janyo hijabin sallar su, kato ne har ƙasa ya saka mata. Hannunta ya riƙe ba tare da ya bata damar magana ba, ya fara tafiya. Ba ta da zaɓi, dole ta bi shi. Da kanshi ya buɗe motar ta shiga ya gyara mata hijabi. Ya rufe ƙofar tare da zagayawa shiga. Kamar wacce za ta gudu haka ya riƙe hannunta yana driving da hannu ɗaya. Lokaci zuwa lokaci yakan murza hannun ya kuma kalle ta, sai dai ita kan ko so ɗaya bata kalle shi ba. Haka da suka isa building ɗin su, hannun shi na cikin nata suka shiga. Har apartment ɗin su sai kallonta ake yi. Ko saboda hijabin da ta fito da shi ne, bata dai sani ba. Direct ɗaki suka shiga, ya cire mata hijabin ya zaunar da ita bakin gado kafin ya tsuguna gaban ta ya fara magana. "Tunda na tashi ni yaro ne mai kazar-kazar da neman tsokana, wasa da dariya. Haka na tashi, sannan Allah ya yi ni mai kwazo yadda mutane da yawa nakan shiga ransu fiye da Adil da sukan ce shi halin mahaifiyar shi ya biyo. Na tashi da tsananin son mahaifiyata fiye da kowa da komai, ta yanda bana iya haɗa ta da kowa da kuma komai.
Ba fariya ba, na tashi da tsantsan soyayya iyaye da dangi. Ko dan Allah ya jarabce ni da ciwo ne ban sani ba. Kowa gudun bacin raina yake, hakan ya dasa kiyayya ta a wurin Ummi, wanda tun ina dan ƙarami na san bata so na wallahi. Har mahaifiyata bata san wasu abubuwan da na sani ba ina ƙarami akan Ummi. Ta sha yi min abubuwa da yawa da kuma gwada mamina, amma bata sani ba. Nakan sha duka a wurin ta, zagi, hantara, bakaken maganganu da kalaman batanci, mugayen fata kala-kala. A tunaninta ban da wayo, ban san me nake yi ba. A idanuwan mami na kuwa ba wadda take so kamar ni. Hausawa sukan ce mai ɗa mai ɗawawa. Soyayyar da take nuna min yasa mami ta kasa fahimtar asalin halinta. Akwai wata rana da mami ta aike ni kira Adil da za mu je shopping mu tafi tare. Na shiga ɓangaren ta kenan naji tana waya. Idan Allah ku yi aikin nan yanda muka tsara, kashe shi ne kawai zai samu mu sa mata ciwon zuciya har ita ma ta bi bayan shi. So ban san, a'a, bana son ɗauki rai biyu. Kawai na fi son a ɗauki ɗaya ne yanda za ta yi kuka ta shiga cikin wani hali. Ku dai ku yi aikin ku. Ban tsaya na fahimci maganar ta ba saboda na yi tunanin da ƙila na fahimci yanda Allah ya ni mai saurin fahimtar duk inda mutum ya dosa da kalaman bakin shi. Na shiga da sallama, ta kasaiwar tana aiko min da saƙon harara. A tsawace ta tambaye ni me ya kawo ni. Na faɗa mata, sai da ta zage ni tas kafin ta ce in je in ce Adil na zazzaɓi, ba zai iya zuwa ba. Ita daga yau ta daina haɗa ɗanta da mami, kar ta je ta kashe kanta da kanta. Tsautsayi ya bi mata, ashe akan ɗanta wannan fatan ya faɗa. Da na je wurin mami sai kawai na ce yana zazzaɓi. Fatan samun lafiya ta mishi, muka fice. Washe gari direba na bai samu zuwa ba, kasancewar ba makaranta ɗaya muke tare da Adil ba. Shi yana Ciroma Academy yayin da nake school ɗaya da ke ba tare da na san ki ba ko kin san ni. Sosai mami ta ɗauke ni akan za ta sauke ni sai ta dawo inda take aiki, wato FMC, saboda sai kin wuce asibitin kafin ki isa school ɗinmu. Bayan ta sauke ni take ce min in an tashi in jira ta, za ta zo ta ɗauke ni sai mu koma gida. A rana haka ne ina school cikin rashin walwala, haka kawai sai nake jin maganganun Ummi suna da min har aka tashi ban sake ba. Ina zaune kira aka zo aka ce mami na ta zo, in zo mu tafi. Na miƙe na rataye school bag ɗina na fito zuwa mota. Tana gani na ta saki murmushi, sai dai ni yaƙi kawai ne mata. Hannuna ta riƙe cike da damuwa da har ta bayyana akan fuskarta. Ta ce, "Ayan, ba dai ciwon ka ba ne? Kana jin wasu alamomi ne?" Shiru ya yana rintsa idanuwan shi da har sun sauya launi. Raunin shi akan mahaifiyar shi ya bayyana karara. Sai da ya ɗan yi shiru na mintuna kafin ya ci gaba. Na ce mata babu abin da yake damina, babu kuma alamar ciwo na. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke kafin ta ja motar. Ganin ta ɗauki wata hanya daban, na tambaye ta ina za mu. Ta ce gidan ƙawarta da take Mafiyas Quarters. Sai dai ta baya za mu fi yin sauri. Kafin mu fita daga unguwan ne wata mota ce baka siyana ta sharo da gudu. Mami ce ganin gudun da suke yasa ta matsa gefe tana addu'a shirya. Bata gama ba suka sha gaban mu. Tsayuwa ta ba tare da tunanin komai ba, saboda a sanin ta bata yi wa wani laifi ba. Bata kuma san wanda ta taba zama silar bakin cikin shi ba. A wannan lokaci suka fito fuskokin sa a rufe. Ɗayan da kamar shine oga riƙe da bindiga. Shine yayyo kanmu. Ta fara komawa tana kallo na, duk hankalinta a tashe. Da sauri ni kuwa na ɗauki wayarta na fara kiran Abba. Sai dai kafin ya ɗaga, ɗayan ya buga mata wani sanda aka saboda rashin tausayi. Ban san na yi ihu na jefar da wayar ba, sai gani na ya kusa da ita ina kiran mami. Ita kuwa cewa take, "Ayan, ka gudu ka tafi, kar su illata min kai." Dariya ogan ya ce, "Mugu, ku tafi da shi." Sunana take kira da ƙarfi a lokacin da suka bincike ni suka fara tafiya da ni, ma ina kiran sunanta. Akan ido na ɗayan ya sake buga mata sandan nan, ta tashi da niyyar bina. Ta riƙe ni, ya sake buga mata, ya hankada ta ta faɗi tare da gangarawa ta bigi wata bishiya. Muryar shi ce ke rawa sosai, hawaye na zuban mishi. Ita ma Bilkisu da ke kuka bata san lokacin da ta rungumo shi ba. Tana kuka, shi ma yana sakin kuka mai ban tausayi. Shi ma a hankali yake shashsheka kuka saboda tuna wannan lokaci. Inda ya tuna ba ƙaramin kuka yake yi ba, zuciyar shi ciwo take mishi, kewar mahaifiyar shi da baya haɗa ta da kowa ta taso mishi. Da tattausan hannayenta take buga bayan shi alamun rarrashi, sai da ya tsagaita tukunyi. Kamar yadda ya koma a zauna a kasan kafet ɗin, haka ita ma ta koma ta zauna.
Rana ce da ba zan taɓa mantawa da ita ba a tarihin rayuwata. Na rasa mami a wannan rana ba tare da na sani ba. Ashe ƙarshen haɗuwar mu kenan, ashe ba zan sake ganin ta ba. A ranar suka kai ni inda kaddara ta haɗa mu, kwana na 3 a ɗaura a wurin. Sai dai su zo su jefo min biskit da ruwa. Ina cikin tsantsar damuwa aka kawo ki saboda ban san halin da mami na ke ciki ba. Ciwon kai kamar ba zan yi rai ba na tashi da shi a ran da aka kawo ki. Na dai ji suna waya, ban san yadda aka yi ba, na ga bayan wasu awowi an shigo da ke. Wallahi Bilkisu, daga ranar da aka ɗarsa min wani abu a kanki, a lokacin da na ganki, tausayin ki da soyayyarki ya shiga zuciyata, ba na so su miki irin ɗaurin da suka yi min, sannan kukanki na ƙara min ciwon kai. Hakan yasa na lallashe ki da chocolate da ban so tabawa ba saboda mami ce ta bani ita ina shiga mota akan in ci kafin mai isa gida. Bayan Allah ya kuɓutar da mu daga hannunsu muka shiga hannu na gari, inda suka taimaka muka samu ahalinmu. Abba ya riga zuwa ɗauka na, na tafi ba tare da na sallame ki ba yanda ya dace. Abin da ya fi komai min zafi kenan idan na tuna da ke. Na isa gida na riski wani tashin hankalin saboda ba a samu mami ba. Tun ana nema har ma aka yanke hukuncin ta mutu, wanda sanadiyar hakan ciwo na yi mugun tashi. Na sha wahala a lokacin fiye da tunani. Na yi ta rashin lafiya sosai da sosai wanda har sai da na koma Gombe. A can na ta jinya har na dan samu sauƙi. Sai aka saka na a school kawai saboda bana son komawa in kalli Ummi. Na tsani matan nan. Na tsani in kalle ta sai yanzu kamar in shake ta ta mutu. A lokacin ita kuwa ta ɗauki soyayyar ƙarya ta ɗora min abu kaɗan son son har na gama SS class ɗina ban koma Yola ba sai da na samu admission a London. Ina zuwa Yola wallahi Abdi na fara zuwa saboda kina raina, sai dai ban same ki a class ɗin da nake tunanin kin kai ba. Da ƙyar suka bani address ɗinki saboda kullum sai in je sau uku sau huɗu har sai da Abba ya sa baki suka bani. Da murna na je gidanku sai dai a rufe. Washe gari ma haka haka ne ta zuwa, daga ƙarshe na shiga makotanku sai suka ce min ai kun ƙaura zuwa Abuja. Kuma babu mai nambar wayar ku. Kwatanta irin damuwar da na shiga sai Allah, saboda sai da na sake kwantawa ciwo haka na koma Gombe. Na tafi London, ko da yaushe ina kan ganin likita. Bilkisu, ban ji a jikina mami ta rasu ba, har gobe ina kan neman mami na. Idan da rabo wata rana za mu haɗu kamar yadda kaddara ta sake haɗa ni da ke. Rike hannunta yana murmushi yake ganin yadda take ta hawayen tausayin shi. Tunani take yanda ciwon can idan ya tashi yake ba shi wahala ba kaɗan ba kenan, haka ya ta fama da shi. Allah sarki, ba ƙaramin tausayi ya bata ba, ashe dalilin kenan. Kin ji yadda komai ya kasance, ban rasa ki da san raina ba Nuri. Ki yi haƙuri, rashin komawa ta da wuri shi ya jawo haka. Kin tambaye ni me yasa ban dawo da wuri ba. Kin tambaye ni me yasa ban zo gare ki ba. Sannan kin tambayi ko na san iya adadin lokutan da kika ɗauka kina jira na. Kin ce na yi alkawarin da na kasa cikawa. Kin ji amsoshi na, shin kin gamsu ko baki gamsu ba? Kai ta daga tana mai zub da hawaye. Hawayen ya kurawa ido kafin ya maida hannu ya share mata. Iya kamar zai tsone mata idanuwa, cikin murya ya ce, kin ce ba na son ki. Ke kina so na? Kina so na sosai fiye da kowa da komai? Kamar haka na jikin ce ba za ki taba iya rabuwa da ni ba a duniya. Ba za ki ƙara barin wani abu ya cutar da ni ba. Kina so na da dukkan zuciyarki, ko ba haka kika ce ba? Waro idanuwanta da yake matuƙar ƙauna ta da tsantsar mamaki tana kallon shi. Gira ɗaya ya ɗage mata tare da kashe mata ido ɗaya. Da sauri ta sunkuya da kanta tana murmushi. Shi ma murmushin ya sake yi ya ce, Bilkisu, ban yi tunanin ma'auni zai iya ɗaukan sanki da ke cikin raina ba. Duk sanda kike mun bana jin yayi kwatar abin da nake ji akan ki matar Ayan. Har a aljanna insha Allah. Murmushi ke kwance akan fuskar ta kanta kasa ya ce, baki ji ba? Dagowa ta yi ya ce, ina matuƙar son ki fa nace. Ko baki ji iya kalaman da nake miki ba, baki ba zai iya furta iya soyayyar da nake miki ba Bilkisu. Ina so in karashe sauran rayuwata da ke a kusa da ni cikin kowane irin taku da kuma hali. Ina ƙaunar ki, ina fatan kasancewa da ki a koda yaushe. Ki yi haƙuri akan ƙona miki zuciya da na yi. Saboda hakan wata rana komai zai zama tarihi, kin ji? Ina son ki sosai. Wayyo Allah, kwatanta yadda take ji a cikin ranta yafi ƙarfin maganar baki. Bata san tana kuka ba sai da ya rungume ta a hankali yake bubbuga bayanta. Yana cewa, ki yi haƙuri idan na bata miki rai ne har kike kuka. Iya abin da yake zuciyata ne na faɗa miki Bilkisu. Daga rarrashi kuma dai ya abu ya zarce. Ganin hakan yasa na ba su wuri.
Sai da aka ɗan daɗe na koma na tarar da Bilkisu fa na zuba shagwaba san ranta, wanda hakan ba ƙaramin daga mai hankali ba. Dama Bili akwai shagwaba. Kwakwaran motsi yana ta sai shi yake mata komai, domin daga an motsa za ta fara zuba mishi shagwaba. A ranar da ya Bilkisu ta ga gata, domin ko tsinke bai batta ta daga ba, da kanshi yake mata dukkan wani abin da ya kamata. Motsi kaɗan ta yi za a hauyi mata sannu. Ba daɗewa ta kwanta, ai kuwa bacci ya kwashe ta. Shi kuwa zaman gadin ta yi, ba ita ta tashi farka ba sai 12 da wani abin dab da azahar. Nan ma da sabuwar shagwaba ta tashi, sai da ya sake taimaka mata ta yi wanka, ya musu oda a wajen cin abinci. Bayan ya sake haɗa mata shayi, sai kallon ta yake ko gajiyawa baya, ita kuwa sam ta ki kallon shi, balle ma su haɗa ido. To masu sauraro, sai dai mu ci Allah ya bar ƙauna. A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.